Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na shirin Dandalin Matasa, wanda yake zuwa muku daga nan kafar sadarwa na Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Shirin Dandalin Matasa dai shiri ne mai matuƙar nishaɗantarwa gami da faɗakarwa. Shiri ne da kan gayyato matasa a yayin da muke zama mu tattauna da su. Yau ma kamar kullum ni Fatima Muhammad Mudi ni zan gabatar da shirin nan. A yayin da a cikin shirin namu na yau muna da watan babban bako, Malam Awal Gombe, Comrade Malam Awal Gombe, wanda mai sharhi ne na yau da kullum, da kuma Malama Firdausi, wanda matashiya ce kuma 'yar kasuwa, a yayin da za mu tattauna akan hanyoyin da ya kamata matasa su bi don cika burin rayuwarsu, wanda a wannan lokacin da dama matasa mukan kauce mu sauka hanyar da bai kamata ba. To a nan dai ba mun zo don mu tattauna maudu'in nan ba don mu nuna laifukanmu ba ne, amma saboda a gyara ne. Shi yasa muka nemi ƙwararru domin mu tattauna wannan maudu'in tare da su. Malam Awal, barkanka da zuwa cikin shirin namu.
Masha Allah, ina godiya, Fatima.
Sannan kuma Malama Firdausu, barkanki da shigowa cikin shirin namu.
Barkanmu dai.
Malam Awal, bara na fara da kai, ka ji maudu'in namu.
Na'am.
Ka san kowane ɗan adam yana da buri, kuma har zaka ji Hausawa suna cewa mutum baya mutuwa sai da buri, haka Hausawa sukan ce. To kuma a matsayin matashi akwai irin burukan da zaka ga matashi ya taso ya sa a rayuwan shi, wanda ina ganin wanda ba shi ne ya kamata ya fara ɗauka ba ya sa a rayuwan shi. To amma kai a dukan wannan, menene ko kuma in ce ya ne ya kamata matashi ko matashiya ya kamata su bi don su ga a'a sun cika buri na rayuwa ƙwararre?
To, masu sauraro, assalamu alaikum.
Oh, ya haƙuri.
Kamar yadda kika yi tambaya akan matasa da kuma yadda za su cimma burinsu ko ƙudurorin da suka ƙudurta. To wato kin san wato primarily, ko kuma in ce basically, ko kuma me zan ce da Hausa?
Daga
Wato shi mutum ɗan adam kowaye, wato lokacin da yake tasowa, wannan lokacin da ake fara girma ɗin nan, farko dai asasin farko akwai buƙatar tarbiyya daga iyaye, misali nusarwa da guidance, wato su nusar da yaro abin da ya kamata ya yi tun da lokacin ya riƙe tasowa bai da hankali. Sannan zo sanya shi a makaranta, ka yi karatu, ka yi ilimi, you understand, kuma ka samu waton parental guidance. So in matashi ya samu wannan abu har ya kai ga munzilin da za a ce masa wannan matashi ne, to ai daga nan ne ake fara gwagwarmayar rayuwa. Lokacin mutum ya gama secondary school, a'a, in mai shiga jami'a ne ya shiga jami'a, in kuma ba mai karatu ba ne, kasuwanci ne, gareji ne, makanikanci ne. So idan aka sa shi, kowa da kika gani yana da buri. Duk wanda kika tare shi ka tambaye shi, in dai mai hankali ne, mai cikakken hankali matashi, me ya burin ka ko kuma me kake so ka zama, zai gaya miki yana da ambition din da ya lalle ga abin da nake so na yi. Misali in akan sana'arsa ce, misali in gyaran mota yake, gyaran gareji ne, zai ce miki shi yana son ya zamo ya mallaki gareji nasa. Kowa da kalan burinsa, kowa da kuma akwai society ma nan, Al'umma, misali kalan al'umman da ka tashi yana controlling hatta wato tunanin mutum.
Al'umma. Watan dai kana ƙoƙarin ce mana kenan al'umman da matashi ko kuma yaro ya tashi zai iya wannan ɗabi'an mutane zai iya shafansa?
Kwarai da gaske, yana da daga ma gidansu, ɗabi'ar gidansu ma first, yanayin yadda ya tashi ya gani misali a gidansu, gidansu me ake yi. To wannan yana da tasiri sosai a bari in baki misali. Yanzu ki ce mahauci, zai yi wahala ki ga mahauci ya tashi a cikin zuriyarsu ko gidansu ya je wata sana'a
ba farauta
ba wannan harkar abun nan, harkar nama da waye waye din ba, yana wahala. So me yasa yayi wannan? Sannan yanzu iya misali yana yaro ko dan firamare ko dan secondary, idan aka ɗauke shi sai aka kai shi Lagos.
To zai yi wahala, in dai ba wajen wasu mahautan aka kai shi ba, zai yi wahala ya yi wannan sana'a. Me yasa? Wato wannan al'ummar da mutum yaro yake tashi a ciki yana taka rawar gani wurin tunanin me zai yi, me zai zamo, ya tunaninsa yake. So matashi yana da kyau, misali in ka je makaranta, kin san wato makaranta kamar ki ce kamar dan boko da wanda ya yi boko ne, mai karatu da wanda ya yi karatu. Kin fahimta? Akwai wanda da kin gansa Bambanci shine akwai wanda daga kin gansa a ido kin san dan boko ne, akwai kuma wanda a'a, wannan ya je yayi karatu ne.
Menene bambancin su?
You understand?
Gane.
Yanzu wurin baki misali, bari miki misalin dan boko a cikin shugabanninmu na Najeriya. Nasiru El Rufai dan boko ne. You understand?
Eh.
So ki ce Ganduje kuma yayi karatu ne, because wato zaki dan boko da I don't ban san yadda zan miki bayanin ki mu ce mu sauraro su gane ba.
Na gane. Ban san ko masu kallo sun fahimta ba, eh.
Kin gane ai. To matashi ko da matashi akwai bukatan guidance. Shi yasa muke da civil society organizations, wato kungiyoyi masu zaman kansu, wanda yana da kyau ya zamanto ana guiding matasa ne. Matasa idan suka yi some certain shekaru, a guiding ɗinsu, a shaping ɗinsu, wato a motivating ɗinsu.
A ƙara musu tarbiyya kenan.
Misali a nusar da su, tunda muna maganar neman abin kai ne ai. Yanzu muna maganar yadda za a rayu, yadda za a cimma kuduri ko buri a rayuwa, ba muna maganar addini ba ne. So akwai buƙatar ɗan adam sai an guiding ɗinsa. Zai yi wahala ki ga mutum shi kaɗai ya taso, ya ce shi kaɗai ya rayuwa ya taso, sannan kuma ya zo mutumin kirki. Ana samu, amma mawuyaci ne. Dole sai ka samu guidance, ka samu wanda suka ɗaura ka akan wani turba. Ko makaranta ka je ka da yanzu misali za ka iya zuwa makaranta ka yi digiri akan business studies, ka dawo, idan ka tafi kasuwa za ka fara kasuwanci, wani wani dan secondary school zai zo ya ringa nuna maka ga yadda ake, ga yadda ake, ga yadda ake.
Sai ka faɗi.
Me shine wannan guidance din. To mutum ko matashi ko mawa yana buƙatan a guiding ɗinsa, a ɗaura shi akan hanya.
A sa shi a hanya kenan.
Yana wato shi ne abinda Turawa suke cewa mentorship ɗin is very important, domin yana shaping rayuwar mutane domin su cimma burikansu a rayuwa.
Sosai, yana da amfani kenan. To Malam Awal, kasancewan kan mai sharhi, so da dama me kake ganin yake jawowa matasa suke fada, ko kuma in ce su ɗauki ƙudurin da ba shi ne ya dace ba al'umma su saka, suna ƙoƙarin su ga sun cimma wannan ƙudurin?
To in na fahimci tambayar, me yasa matasa?
Eh, suke zaka ga sun tashi, ai ka san ƙudurori daban-daban ne. Ina ganin kafin ma in kai ga wannan tambaya, ko da yake ga malama na Firdausi, amma dai me yasa kake ganin so da dama matasa za su taso da mummunan ƙuduri? Kaga kamar yadda ka mana misali da zaka ga mai farauta ko mahauci ya tashi a gidansu da ƙyar bai ɗauki wannan sana'an ba. To so da dama zaka ga matasa sun tashi, ko kuma gashi an ba su tarbiyyar da gashi nan sun fito daga gidan mutunci da sauransu, amma sai ka ga a'a, sun ɗauki wani ƙuduri na daban sun ɗaura akan, suna ƙoƙarin su ga sun cima wannan ƙudurin, wanda ina ganin zai iya ja musu illa a rayuwarsu hatta sauran al'umma gabaki ɗaya.
To bari in ƙara maimaita miki magana da na faɗa. Duk a cikin magana da na faɗa duk na amsa wannan tambayar. Wato shi ɗan adam gaba ɗaya rayuwarsa kwaikwayo ne. Ai baki iya cin abinci ba lokacin da aka haife ki.
Sosai.
Gani kika yi ana yi. Sannan kowa ana haifansa ne wato single, bai da komai sai abin da ya gani ana yi. Da gaske ne, wani zaki samu gidansu mutanen kirki, suna karatu, suna shi ɗin sai ya ƙi ya kangare. To wannan kuma kashi 90 yana da alaƙa da abokai ko makaranta ko inda yake zama ko inda yake zuwa ko kuma society da yake rayuwa a ciki. You understand? Idan misali yanzu kika haifi yaro bai taba fita ba, daga ke sai shi, sai abin da kike so ya yi, to abin da kika ɗaura shi akan nan shi zai yi. Kin gane? Ba zai canja ba. Amma idan wato association, peer pressure na mutane, kin gane, abokai, sa'o'i, kin gane, makaranta, shi ke canja mutum. Kuma wani lokacin ba wai lalle sai ya yi dogon zama da su ba, a'a, wani abu kaɗan zai gani, a'a, bari in gwada mana. Misali, bari in baki misali da codeine. Wani lokacin an yi yayi a baya, shekarun baya, za ka ga ana sha. Misali sai mutum ya ce, "Dan ba ni wani in taba in ji me ake ji." Daga ranan ko iya ranan ne idan ya taba, Ya sha ɗin nan, to shikenan, ko ya koma garin su zai ci gaba.
Sai ya ci gaba, tabbas.
So wato abubuwa da yawa kwaikwayo ake yi, wato ana kwaikwaya ne, gani ake yi ana yi sai a yi. Akwai anguwannin da da yawa in kika ba wa mutum gida a wurin, ba zai zauna ba yana da iyali. Akwai irin wayannan anguwannin, saboda definitely ya san in ya zauna a wannan anguwan, 'ya'yansa za su tashi da irin wannan halin, ba zai zauna ba.
To Malam Awal, ga mutanen da su kuma ra'ayinsu daban ne, ba kwaikwayo kuma ko kuma a sun ga wa'yan suna yi ba, shi kawai su masu ra'ayi ne, kawai sun taso kawai su ji suna son su yi abu daban kuma Eh, irin haka din.
Abu na mara kyau.
Ai kamar a misali, bari mu kawo wannan misalin, kamar masu irin cyber crimes ɗin, ga masu yin yahoo, wani baka san ma daga ina aka samu tushen shi ba, wani ne kawai ya tashi kawai ya ji shi fa yana son ya fara yin.
Okay. To ai wato in kika kawo maganar cyber, still cyber crime ai koya yayi, ko kuma kawai Allah ne ya sako mai da shi?
A nufi Na eh, ya koya.
Koya yayi.
To amma da ya koya bai dace ta hanya mai kyau.
Okay, me yasa bai dace ya amfani da wannan abun ta wajen ya cutar ba?
Eh, a'a, nufi na ai zai iya tasowa ya ce, a'a, bari ya abu mai kyau da na koyi wannan abin, sai ya ki, kawai sai ya fara yin mara kyau.
To ko dai Malama Fatima ta ɗibe miki kuɗaɗe a asusu ne. So kin san irin kin san misali kika ce yan yahoo misali, wato system na ƙasar nan ya contributing wajen lalacewar matasa sosai. Ki ajiye maganar iyaye, karatu, duk aje su a gefe.
Gefe sosai.
Gab wato system na gwamnati ya taimaka wajen lalacewar mutane, ba ma matasa kawai ba, mutane a ƙasa, because na ƙara na barin ƙara maimaita miki, ita rayuwa gaba ɗaya kwaikwayo ne. Ganin abin da wane ya yi, wannan shugaban ƙasa ne, wannan minista ne, wannan sanata ne, wannan ya saci biliyan 10, wannan ya saci tiriliyan kaza, an ba ɗauke shi wani komai ba. Misali minista sai ya saci biliyan 10, sai a ɗauke shi sai a harbe shi. Ɗan cyber crime, ɗan yahoo, idan ya ga wannan kuma aka ɗan yi gwaji, to zai ji tsoron yin wannan abu. To amma saboda an taso ya zama kamar wani al'ada ce ta gwamnati, in ka shiga sai ka saci kuɗi. To shi yasa ya zama to matasan su ma ka yi haka.
Shikenan.
Kin gane, ya zama kawai ya zama al'ada. To wannan abun shi ma ya zama kwaikwayo ne.
Shikenan.
Kwaikwayo ne da society sai ta zama haka, you understand? Kamar to bari dai in shiru, da zan kawo maganar mata amma na fasa.
A'a, to bara kafin dai a yi wadda, bara mu kai ga Malama Firdausi. Malama Firdausi, kasancewanki mace, kina ganin wani buri ne ya kamata a ce mace ta ɗauke shi muhimmi, ma'ana ta ɗauki wannan burin ta sa a kanta, ta ga tana burin ta ga ta cika wannan? Kin san dai kowane ɗan adam, kamar yadda Malam Awal ya ce a baya, na da kallon burin da yake so, yana son ya cima wani buri, dukan mu haka muke. Amma kina ganin akwai wani irin buri da ya kamata a ce duk mace, banda al'ada, a'a, karan kanki, ya kamata a ce kowace ya mace ta ga ta ci makanta wannan burin?
To, assalamu alaikum masu sauraro.
Wa alaikum salam.
Ni dai a tunanina ba na tunanin cewa ya kamata a ce mace ta samu kanta limit. Na farko, mutane suna gani kamar saboda mu mata ne, muna da particular wajen da ya kamata a ce idan mun kai nan mun tsaya.
Na gane.
Ya kamata a ce kamar yadda kowane ɗa namiji yake da burin zama ko ma me, mace ma tana da shi. Yauwa, so ya kama in ma tana son ta zama mai tuka jirgi ne, idan ma tana son ta zama officer ce, it's all fine, it's allowed. So gaskiya bai kamata a ce mata suna da restriction akan wajen cika ci yau cimma burinsu ba.
Cimma Burinsu.
Kamar yadda kowa yake ana tashi ne, kowa yana da dreams ɗin shi, kuma ana son a yi fulfilling. So in dai har kuma da na ce kar a samu limits ɗin nan, ba wai ina nufin cewa fa komai da komai har da komai mara kyau bane. I'm talking about the good things.
Masu kyau in abubuwa masu kyau.
Yawa, ina magana abubuwa Masu kyau ne. Ina magana cewa ina nufi ne akan cewa idan abin da ta ga tana so ne, idan kuma abin da ta ga za ta iya yi ne, kuma tana da daman da za ta iya zuwa mashi, so I don't see why not.
Sosai, amma kawo maganar al'ada da rayuwa, kasancewa mu 'yan arewa ne da sauransu, ana ganin ya kamata a ce mace, kuma ana ganin kamar rayuwar mace kalilan ne, da ta taso ta ɗanyi ta girma ta je.
Mataki na karatu na farko, na biyu, ko kuma har ta kai ta yi bautan ƙasa, ana ganin ya kamata a ce mace ta yi aure, saboda ko shakka babu sutura ne auren. To amma kina ganin ga waɗanda matan da suka ji a'a, ba su sha'awan aure, yanda ake musu kallo a al'umma, ya kike ganin wannan abin, ra'ayinki?
Eh to, shi auren ma ai in kika duba kika gani ma kaddara ce. Idan Allah ya kaddara cewa mace har ta koma masa ba za ta yi auren ba, ba za ta yi din ba ne. Akwai wa'insu kuma wanda za ki ga suna cikin auren ma amma ba ma daɗi suke ji ba. Amma idan mace ta sama ranta cewa ba ta son ta yi aure, zai yi kila kuma akwai dalilai. Akwai dalilai kuma sannan kila ta gaba abin da za ta iya yi ba ne. Kin gane? Yanzu sai ki ji mutane da yawa suna cewa ana dai shirin biki ne kawai, ba a shirin zaman aure. Akwai wasu wanda zaki ga suna son su yi auren, wasu fa saboda fa sun ga wasu suna yi ne, wasu saboda maybe suna tunanin, eh to, idan na yi aure zan samu wani freedom. Yawa, so idan mace ta ga cewa ba ta son ta yi auren nan, ya danganta da dalilinta. Amma yana kamar yadda kika faɗa ne, aure sutura ne. Yana da kyau a ce idan mace ta je makaranta ta gama bautan ƙasan, idan auren ya zo a yi. Shi yasa yanzu iyaye ba su gudun cewa wa yarinya ta yi karama ma aure. Za ki ga yarinya ma ta gama secondary school, miji ya zo, sai a ce je za ki ci gaba da sauran karatun Yawwa, a can gidan mijin.
A can.
Kuma wani lokaci abin da ke hana mata su so aure saboda exposure ne, wayewa, saboda exposure ne.
To me yasa kike gani idan mace ta waye ko kuma ba za ta so ta yi aure ba, ko kuma a'a, waɗansu maza sai su ce idan mace ta waye ko kuma idan ta ya buɗe, in yi amfani da kalman da ake faɗa, sai ki ji a'a, ba za su so su aure ta ba? Me yasa so da dama kike ganin haka ɗin?
Kin san maza na da wannan yaƙinin cewa idan mace wayayya ce ba za ta iya zama a gida ba, kamar ba su isa da ita ba, ba za su iya ce mata yawa ba za su iya ce mata zauna ba, ba za su iya ce mata yi kaza ba, sai idan abin da ta ga daman yi, kila kuma a lokacin da ta ga daman yi.
Awal zai mana bayanin wannan.
So wannan independence ɗin nan shi suke tsoro. So da yawa ma sai ki ji maza na cewa ba zan iya auren wace kaza ba saboda tana samun kuɗi. Kuɗin nan yana zama kaman samun kuɗin nan yana zama kaman
abin da zai tsoratar da su.
Yau, abin da zai tsoratar da su. Eh to, yana dai da kyau gaskiya a ce mace tana da aure kuma sannan tana da hanyar samun dan dan canjinta da za ta iya magance dan wasu matsaloli yauwa da kila ba ma sai ta tunkare shi ba ko ta dame shi ba.
canjin ƙananan matsalolinta.
Amma maza suna da wannan fear din saboda gani suke kaman mata masu ba za su iya zama ba, ba za a yi ladabi da biyayya ba.
Wannan tsoron. Ah, to Malam Awal, za mu saka an sa mana.
Sai murmushi yake ta yi.
Allah ya so akwai namiji a cikin ɗakin shirin namu tare da mu. To Malam Awal, shi ɗin haka ɗin ne?
Haka ne me?
Abinda malam ba ka ba tare da mu kake.
Eh, ina tare da ku ba na ai ta yi maganganu da dama.
Da dama. Ta ce maza suna jin tsoron auren macen da ake ganin kamar idanta ya buɗe, ko kuma ake ganin in tana samun kuɗi namiji gani yake yi ba zai iya aurenta ba. Kuma ta ce mata idan idan su suka waye, ma'ana ta ce exposure kenan, suka waye, ba za su so su yi aure ba. Shi ɗin haka ɗin yake?
To ai kowane allazi
da amana shi amani.
Da nashi
Ma'ana duk yadda ta waye, ai akwai wanda ya fi ta waye. Shi kila ya iya ɗaukanta. Amma misali in muka dawo, misali muka yi kalla misali yadda yake faruwa a al'ummarmu da muke zaune a ciki, hakan ne maza ka iya kallon mace su ce ta waye da yawa ko kuma ta girma da yawa ko wani abun da ya kama da haka. Ko da gaske ne, za ki ga saurayi zai iya neman misali a yi soyayya, saurayi da mace za su iya yin soyayya for da jima su jima mana, amma idan aka zo maganin aure ba zai iya aurenta ba.
Me yasa?
Akwai dalili, saboda namiji, mace a halittar mace ta fi namiji lura. Lura.
Me kake nufi da haka?
Me nake nufi da lura? Idan misali, bari in baki misali, yanzu mace za ta iya karantar namiji a cikin sati ɗaya tal, za ta san duk abin da yake so, duk abin da zai bata mai rai. Wannan gift, wato baiwa ce ta mata.
Namiji kuma za ku iya zaman shekara 1 da shi cif bai san me kike so.
Subhanallah.
Kai zai aure ki ma, ku aihu ma, bai san me kike so ba. Bai sani ba. So namiji in kuma yana son ya auri mace ne, to duk wannan yadda mata ke luran shi ma zai lura. Amma duk namijin da kuma ba auren ki zai yi ba, wannan abun ba zai masa hankalinsa kuma ya lura ba. Na yi ambiguous, na yi magana mai harshen damo ne a nan.
Na gane.
Na twisting magana ne. Bi ma'ana, duk namijin da zai aure ki, yake so ya aure ki, to fa dole sai ya lura da motsinki. Sannan zai lura critically, yanzu idan na auri wannan, ya zan zauna da ita? Shin zan ce mata ta yi ta yi? Saboda kin san namiji, priority namiji a aure kaf i bari na bari ne. Duk abin da zaki wa namiji a duniyar zaman aure, in dai ba zai ce bari ki bari ba, to sai kin fita kansa.
ki bari
In gaya miki, ko kuɗi kike bashi yanzu misali, kamar yanzu misali, akwai matan da suke wa namiji ɗawainiya da gaske ne. Idan mace na ma namiji ɗawainiya, kin ga ta take ɗaukar ɗawainiyarsa, amma kawai yana zaune da ita ne saboda bai da shi.
Amma da ya samu kuɗi,
Da ya samu zai ce wannan saboda yadda ta ɗau ɗawainiya na ɗin nan, za ta goranta musu. Kuma gori dama a jikin mata, a jinin su yake. Dole za a dawa nan na baka kaza kaza kaza, nan wurin ni na baka kaza, rigan da ke jikin ga wani ya saya maka, you understand?
Eh.
So wannan fear ɗin yake sa maza, kai, anya na aure yarin shi wato kai ba za ta zauna ba, ba zan iya ce mata ta yi ta yi ba.
To amma baka ganin salon yaudara ne wannan?
A'a, eh to za ki iya cewa yaudara ne. Mutum ya zo ya engaging din mace, misali ya ce yana son ta, kuma at the end of the day ya zo ya barta, ba daɗi. Mu maza da mata ba iri ɗaya bane.
Gaskiya.
Yanzu namiji, duk da dai akwai individual differences at the same time, but amma yadda mace ke sa abu a rai, namiji baya sa. Yanzu dan ina neman mace, wani abu ya faru muka rabu, so ba lalle ne ni na damu kamar yadda za ta damu.
Kai.
A'a, ina misali nake baki. A'a, ba wai ni ba ma, Wato zuciya ai da mace da namiji ba ɗaya bane.
Ba Tabbas.
Girman zuciya ai ba ɗaya bane. Namiji ka iya mantawa kawai da kaza ya faru, amma mace, bari ki ji.
Amma ina Laila Majnun.
Mace ya ki ji. Da ka ta mana.
Kafin mu ɗora.
To menene Majnun din guda nawa aka yi a tarihi?
Haba Malam Awal, ka bari bara mu je hutu ɗan takaitaccen lokaci mu dawo.
You understand? Guda nawa aka yi a tarihi?
Idan muka dawo sai mu ɗaura. To masu kallo, muna fatan kuna jin daɗin shirin namu. A daidai wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin Dandalin Matasa. Muna fatan ba ku motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba, kuma kuna bibiye da mu. Malam Awal, barkamu da dawowa.
Insha Allah.
Malama Firdausu, barkamu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
Kafin mu tafi, kana ɗan mana tsokaci, sai muka tare numfashin bakinka muka tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci. Za mu so ka ɗaura mana.
Ah, kamar yadda nake bayani, namiji, don kin tambayar naki yana kin ce wato me yasa maza
Eh, har muka kawo maganan Laila Majnun. Kake ce mana Majnun da Laila guda nawa aka yi?
Wato ina gaya miki yadda namiji ne yake saurin Ai girman zuciyar namiji da mace ba ɗaya bane.
Ai kake ce girman zuciyar namiji.
Wato namiji yadda zai iya haƙuri ya shanye abu, mace ai ba za ta shanye shi ba.
Shine na ce maka ka duba misali da Eh.
Ok, kin ba misali kika bayar? To ok, to ina yadda lalle an yi Laila da Majnun ko? An yi Romeo, an yi Juliet ko?
Kuma akwai ire-iren Kuma akwai ire-iren su Majnun.
To. Abin da nake so ki gane, Kina abin da nake so ki gane shine, wato ai halitta na Allah nake gaya miki.
Mahaukacin Laila, eh.
Ki aje wasu misalai wanda ni in zan baki misali zan iya baki 100 ko 200 misali da suka faru, tunda Laila ai ɗaya, biyu ne, uku zaki irga. Kin gane ai? So ina gaya miki wannan based on ni yadda na san maza, tunda ni nake rayuwa da su. Mu matasa, yadda kuka san mata kuke taruwa ku hira, mu ma abokai muna iya zama mu zauna mu tattauna misali. You understand?
Malam Awal, kada ka ce na Tare numfashin bakin ka kuma. Amma maza ba sa soyayya kenan, ba sa so? Saboda ai shi soyayya da gani nake kamar halitta ne na zaman kanshi.
Ai wato Abinda wato kurki sauka akan abinda muke magana.
To,
Abinda nake magana shine namiji, muna maganan aure ne ai, kamar yadda ta faɗa. You understand?
Sosai.
Muna maganar aure ne. Misali, namiji yana lura da mace sosai idan aurenta yake so yi. Idan kuma dating ɗin take kawai, mun haɗu a university, mun haɗu a jami'a, na ce ke budurwana ne, ni ɗan Lagos ne, ke yar Maiduguri ne, you understand? Kawai muna soyayya mu ne, bayan mun gama makaranta mu watse, you understand? Daban da kuma wannan na zo ina son ki, zan aure ki ne, shi ma daban, you understand? Duk namijin da yake son ya aure mace zai bibiye ta, like irin kamar zai a yaya zai bibiye ta da halayyanta da kaza. Tunda muna magana me yasa ai wasu mazan sai su ce mace ta musu girma ko ta waye da yawa. To ina gaya miki dalilan ne. A'a, ba wai ai ta fisa wayewa bane, kin gane? Ba wayewa ta fisa ba, a'a, amma yana duba shin zai iya controlling wannan, shin zai gaya mata ta ji. Da gaske ne akwai setting ɗin da mace idan ta kai za ta ga, "Ah, kai ita ma right ɗinta ne ta yi kaza, right ɗina ne na yi kaza, ba za ka sani kaza ne dole ba," you understand? Kamar misali, kamar da ake cewa ai ki dafa wa mijinki abinci ba dole ba ne. Misali, mini miji ya kira ki ce miki, "Wance, ga nan ina dawowa, gandan nan da na kawo ki dafa," you understand? Ke kuma sai lokacin wato ko ke kika san me kike ji, za ki iya cewa, ka iya cewa kai ba zai yiwu ba, ko kuma kai wallahi ba na jin daɗin da zan maka. Shi ba lalle ya fahimta ba, musamman in ya fita ya barki lafiya kalau, kuma ki ce mai ba za ki ba, ko kuma ba za ki samu yanayin yi ba. Kowace da kalmar yadda ta iya magana. Wata za ta iya cewa, ai lalle wallahi bayan fitanka kaza ne ya faru, bana dan jin daɗi wallahi abin nan. Wata za ka, wallahi I don't have time, kawai za ta kashe, you understand? So maza na lura da irin tun lokacin da yake neman ki, zai ringa bin diddigin irin wa'annan abu, amma ke ba ki sani ba, saboda zai ringa zuwa miki da siffar duk abin namiji, zai ringa sai duk abin da kika yi, duk abin da kika yi, amma fa iya lura da abin da yake sai yasa zai gudu. Da zaran ya gama karantar ba zai iya controlling ɗinki ba, wallahi zai gudu. Namiji, duk namijin da ya amsa sunansa namiji, in matarsa na ciyar da shi yana jin haushi, bai da shi ne bayan da ya iya.
Bayan da ya iya.
Bayan da ya iya. Amma namiji in dai zai iya catering wa family, mace ba za ta tallafa masa a komai ba.
Kafin in tambaye ka tambaya ta gaba akan wannan makayan da ka tsaya a kai, ina ganin bara mu je ga Malama Firdausi tukunna. Malama Firdausi, kina ganin wani irin rawa tarbiyya yake takawa a gurin cika burukan rayuwa? Misali mace, idan mace tana da tarbiyya, kina ganin yana iya taimako gurin ta ga ta cimma burukanta na ƙwarai? Na ƙara tambayan yadda zaki fahimta. Kin ga ke mace ce.
Eh.
A matsayinki na mace yanzu nan, kina ganin akwai yanda in ka taso kana da tarbiyya, wannan tarbiyyan yana iya taka rawa mai ƙarfi gurin ki ga kin tsara ma kanki rayuwa na ƙwarai, har ki ga kin cika burukanki sun cika da taimakon Allah? Kina ganin haka ɗin?
So, wato Ina fahimci tambayar, bari in ci a rai bakin ta in ci mata albasa.
Hausa ne ya mata ƙarfi.
Idan na fahimci tambayin, kina magana ne akan cewa wato tarbiyyar mace ka iya taimaka mata wajen cimma burinta a rayuwa?
Eh.
Kin gane?
Tambayan
Bi ma'ana kin taso gidanku iyayenki sun miki tarbiyya, shin wannan tarbiyyan zai zama lada wake domin ganin kin cimma wani abu? Sai ki ce mata eh, haka ne. Dalili, misali in ni ne zan amsa tambayan ki, eh, haka ne. In mutum bai da tarbiyya, bai da nutsuwa, mutum in bai da nutsuwa ba zai iya cimma abin da yake so ya cimma.
Na ƙwarai ba.
In dai na ƙwarai ne, ba zai cimma shi ba. Dalili, duk wanda yake so yi mu'amala da kai na ci gaba yana bukatan ya ga kai mai nutsuwa ne. Yanzu a matsayin ki na yar kasuwa, yanzu idan na zo wurinki ina neman jari a wurinki, ke billionaire ne, kina da kuɗi, za ki iya ba mutum capital ya je ya harkar kasuwanci. Sai na zo na tsuguna a gabanki na ce ina bukatan jari, ina bukatan jari, zan yi kasuwanci. Dole sai kin lura da ni waye kai, sai har tambayan halina ma sai kin yi.
Kafin
To wannan kafin ki bani kuɗi sai kin tambayi halina, ya nake, me nake, ya kaza, ya kaza, ya kaza, har iyaye na ma kin tambaye ya suke kafin ki bani kuɗi.
Tabbas.
Gaskiya.
To kin ga Harkar tarbiyya ya taimaka wajen wata ta cimma burin ta, kin bata jari ta zama ita biloniya.
Sosai. Amma kuma kina ganin menene muhimmancin tarbiyya a rayuwar mace? Mace ta taso tana da tarbiyya. In san abin ya kasu daban-daban. Yanzu idan zaki duba a misali, idan kika je wani, kamar yadda Malam Awal ya yi magana, ya ce shi ba zai iya ba kai ba, ka ba da misali ka ce waɗansu maza idan suka ga mace ya gama karantar ta, gani yake ba zai iya auren wannan mace ba, killa saboda dalilai daban-daban, kamar yadda ya yi magana yadda ido ya buɗe a misali. Shi kina ganin mace tarbiyya na taka rawa mai amfani a rayuwanta, ta taso tana da tarbiyya, ta taso ba ko ina ake ganin ta ba, ta taso ta iya magana kamar yadda Malam Awal ya yi magana akan iya magana ma namiji a misali? Kin ga ina ganin su ma kamar suna iya taimakawa gurin burukan rayuwa, amma ya kika gani?
Eh to, gaskiya suna yi, sabida misali yanzu idan mace da ke da tarbiyyar natsuwa ta shiga wuri da kuma wacce ba ta da tarbiyyar natsuwa ta shiga wuri, ina ga akan gane. Akwai wata da zaki ga za a shiga wuri, kila maybe an dan je yin wani abu ne, za a shiga wuri ki ga wata ta dan natsu ta yi observing waje tukun, amma za ki ga wata tana nan a birkice kawai, tana nan ba ta nan ba ta can. I don't know, can I?
Eh, za ki iya yi da Turancin, ba komai.
Gaskiya yana taimakawa saboda tarbiyya, idan mutum mace, muna magana mata ne ko, mu mata muna facing ƙalubale da yawa a wajen cika burika. Akwai satin mutanen da zaki iya haɗuwa da su da dole sai kin tuna tarbiyyanki kafin ki iya yin wani abu. Akwai wasu da zaki ga ba su da haƙurin da za su iya ajiye tarbiyyan nan, da zaki ga za su going out of their way
Din su ga sun samu wannan abu.
Akwai wasu kuma wanda zaki ga sun san abu bai kamata ba, suna kuma son abu kaza, amma sai su yi haƙuri. Me ke riƙe su? Wannan tarbiyyan nan, tarbiyyan nan ne. Sannan kuma akwai wannan abun da ake ce ma subconscious mind. Idan suna da iya samun control over wannan abun nan, kin san aka ce idan yaro ya fita gidan iyaye, yana zamana ne cewa ya rage tsakanin shi ne tarbiyyan da aka bashi da tsoron Allah. Kin gane?
Na gane.
Yau wato zaki ga wani zai iya controlling din shi, wani kuma ba zai iya ba.
Na gane sosai sosai. Kin san kuma shi wannan control da Hausa ina ganin shine kamar ki iya kama kanki, ki ga kin san abin kaman wata rana kana faɗa ma da zuciyanka ne. Idan ka zo yin wani abu, ka san kana son ka yi abin nan, amma saboda tuna inda ka fito, sannan kuma killa wannan burin naka kana ƙoƙarin ka ga kaci ta hanya mai kyau saboda yayi albarka. Ba ka son ka haɗa, in a misali kana son ka ga ka buɗe shago ne ka fara kasuwanci, ba ka son wannan kasuwancin haramun ya shigo, shi yasa zaka ringa faɗa da kanka. Ina ganin Malam Awal, ina ganin control dai shine a misali haka ɗin ko sosai. To Malam Umar ɗan Awal, mu dawo ta gefen ka. Ka ce mana a baya namiji zaka ga ba kowane namiji ne zai so ya ga mace tana ciyar da shi ba. Mu duba kafin a kai ga aure, kana ganin ya kamata mace ta taso ta nemi kuɗinta, guminta, ta zo ta samu a misali miliyan 100, sai ta ɗauki miliyan 50 ta ɗauka ta ba mu saurayinta? Shi saurayin nan ba ba ta taro yake yi ba ko kuma sisi. Kana ganin ya kamata? Kuma kana ganin a wannan lokacin ana yi? Sa'annan me ke jawo ire-iren abubuwan nan?
To, da farko, mai akwai ne ke kyauta ko mai babu?
Ban gane me akwai ne.
Eh, bi ma'ana duk wanda aka kika ji an ce an bashi, ai kila an fi shi ne aka bashi. Saboda in kin tabbatar da ni na fi ki, ba za ki bani ba.
To a misali.
Kyauta daban, misalin kuɗi da kika kawo daban. Misali ka ɗau duk wanda misali za a iya ɗaukar naira dubu miliyan 50 a bashi, mace ta ɗau miliyan 50 ta bayar wa wani namiji, ta fi shi ne, bai da shi nesa ta bashi.
Malam Awal, abin da nake ƙoƙarin tambayan ka shine, mun ji ka amsa tambaya ta farko da ka ce bashi da shi ne ta bashi, amma kana ganin ko da misali namiji bayi da shi, Zai iya kyautata ma mace wurin bata ko da ƙaramin abu, ko a misali ganin ya kyau yana ƙoƙarin kyautata mata ne ya jawo ta bashi wannan miliyan 50 ɗin, ko kuma a'a, shi ba bata komai yake yi ba, ba ƙoƙarin gani yake yi a'a ya faranta mata ba, ta ɗauki zunzurutun miliyan 50 ta bashi?
To ai zuciya tana son mai kyautata mata.
Kwarai.
Shi in baya kyautata mata, ita ma ba za ta kuɗin ta bashi ba, za ta haɗu da wani a hanya ya tafi ta bashi.
Malam Awal, akwai wannan dalilin da nake tambayan ga, akwai wani kwanakin baya da na haɗu da shi muke musu akan wannan abin, sai ya ce mun ko da ba ta bashi, idan a misali tana son sa, za ta iya bashi kuɗin shi.
Eh man, a'a, to ai soyayya kika ce mace, ai misali kin san kin san yadda ɗaukan yadda mace take ɗaukan soyayya da nan da namiji yake ɗaukan soyayya, nan ma akwai bambanci.
A to ba soyayya zai jawo ba.
Yadda mace ke sa abu a rai ba fa haka namiji yake sa abu a rai ba. Bari ki ji, ba wai maganar yaudara, wato halitta ce, ina son ki ringa fahimta.
Yaudara ne. Shi namiji ba mai halitta.
A Ma'ana an to ai Allah ya bambanta wajen halitta ɗin.
Sosai. Tabbas.
Kin gane ai? Kuma bari ma miki bayani da zaki gane ma. Da namiji da mace, waye ne yafi ziriya da yawace yawace da fita nema da waye?
Namiji.
Da wanda yake kwance a gida da wanda yake yawace yawace, wa zai fi wani tunani? Tunani wato Ka zauna ka mace ko saboda me yasa take tunanin?
Tunani. Mace?
Tana gida tana kwance, ba abin da take. To shi yasa idan mace da miji su mata, mace da mijinta suka yi fada, ta fi damuwa. Dalili, shi yana da ya sa kafa ya fita ya shiga ribibin kasuwancinsa, kai ba duka za mu yi kobin kaza kaza, zai manta sai ya dawo. Ita kuma in ya fita a hakan da wannan bakin cikin za ta zauna har ya dawo din, you understand? To shi yasa idan aka ce miki mace ta fi namiji so, riƙe so, kin gane?
Kar in
Yanzu namiji yana da kuɗi, mace za ta iya tambayan shi ba ni kaza, ya hana ta, ya ce mata bai da shi, kin gane? Amma mace in tana son namiji, in ya ce ba ni, wallahi ina bukatan kaza, wallahi za ta ciyo bashi ta bashi.
Allah sarki.
Kin gane? Wato ina nuna miki zuciyan ne, yadda mata ke ɗaukan so da namiji daban-daban ne. To shi yasa dan idan mace, dan kin ji mace ta ɗau kuɗi ta ba, ai ba abun mamaki ba ne. Nawa ma aka yi wannan, ba sabon abu ba ne, ba wani abun da za a tsaya na faɗa ba ne. Mace ta ɗau kuɗi ta ba, nawa ma. To bari dan yi shiru, da zan baki wani labari.
Ka ba mu labari, ai masu kallon mu ma suna saurara.
Da zan baki
Ka ba mu labarin.
Kin san yanzu akwai wani abokina wanda yanzu ya zama multimillionaire. Idan ya ɗauko mota a gidansu, budurwarsa ne ke bashi kuɗin mota ya sa mai ya sa.
Ya sa a mota.
Yes, kin gane?
Masha Allah.
Me yasa take wannan abu? Tana son sa ne.
Sa'annan kuma
Kila kuma kin ga kila lokacin ana jami'a ne, ba sana'a take yi ba, kila dan abubuwan da ake dan bata dan kuɗi No, shine za ta tattala Ta bashi ya je ya kasa.
Daga gida. ta bashi.
Wannan abun ba labari nake ji ba, wannan ya faru ne ina wurin.
Ganau ne watan.
Ni ganau ne, ba jiyau ba ne.
Sosai.
Wanda shi wannan mutumin yanzu ma kafin da shigo shirin nan sanda ne waya da shi, you understand? So rayuwa misali yadda mace take da namiji yake da bambanci. Saboda haka dan mace ta ɗau maƙudan kuɗi ta hana kanta ta ba namiji ma ba abu mamaki ba ne in dai tana son shi.
Sai kuma ya ɗauka ka sha mamakin wayan suna iya ɗaukan kuɗin nan su je su ba mu wa'yansu 'yan mata.
Eh, ai ya danganta. Ai kin san an ce wai akwai son maso wani.
Ƙoshin wahala.
Zaki samu ita yadda take mutuwan son sannan shi ba kai ki son ta.
To kan ma dai ka ba ma namiji kuɗi in ba ka tabbata zai iya kashe kanshi ba ne a kanka.
To ai bara ki gane ba. Bara ki gane ba.
A'a, Malam Awal, ina ganin kana ganewa, sai dai sau da yawa mata wani lokaci idan kana rufewa.
Me ne rufe idon? To ai wannan soyayyen ne ke rufe idon.
Kuma Eh, kuma wani lokaci kai akan ka gani kake ga yanda namijin yake son ka.
yasa ba za a gani.
Kuma ba haka yake son ka amma kai akan ka ka riga ka rubuta, ka riga ka halicci wannan abu, to sai ka ɗaura ma wannan bawan Allah, ya zama na kai baka gani, kawai dai kana bin zuciyanka.
Kawai kana surantawa ne.
Ka san maganan da kai a baya da kake cewa mace tana iya, namiji na iya fita ya bar mace a cikin ɗaki, ita ta dinga kuka tana tunanin wannan bakin cikin waɗanda suka yi. To Malam Awal, bara na ba ku wannan labarin da Malama Firdaus da masu kallon mu. Wato kwanakin baya da nake wucewa a shafukan sada zumunta, social media kenan, Sai na ga wata take cewa ita abin mamaki, mijinta sun yi faɗa, ya kasa bacci, ita ko ta kwanta tana ta munshari, shi sai zama yake yana ta kuka.
Allah sarki.
To kaga akwai irin maza da suke da zuciyan ƙwarai kenan. Zan iya kira wannan zuciyan ƙwarai, saboda ka zama nan kana son mutum saboda Allah. Soyayyan nan kana yi mai saboda so ne kawai, saboda Allah kana jin sha'ar. Malam Awal, ba ƙaramin baiwa ba ne. Kuma me yasa kake ganin ake cewa maza ai mayaudara ne? Kafin ka amsa, Malama Firdausi, me yasa kike ganin ake yawan ta cewa maza suna yaudara?
Eh to, a cases ɗin da na lura, so da yawa sai kiga mutane biyu suna tare, an jima ana making wasu sacrifices, ana tare ko da daɗi ko babu tare, sai ki ji kawai namiji ya ce za mun aure, za a aura mun wacce kaza, ai kafin kakata ta rasu ta ce akwai yar gidan wata kaza, wacce kaza. Akwai cases haka da yawa da sai ki ji suna yawan aure suna barin 'yan mata ne, ko kuma sai ki ga kila ke niyyar ki daban ne mashi, yana zuwa ne dai kawai saboda ya ci lokaci, wato ya passing time kenan ake cewa.
Amma da ke yar hira kawai.
Yawwa, sai ki ga wani lokaci ma ke niyan da kika sa a rai ma ba shi ya sa ba, kawai dai ana dai tafiya ne. Ke kina tunanin kila kin yi securing future, amma maybe yana nan da wata, ko kuma yana nan dai da wani harkan nashi a gaba. Mazaje sai a hankali.
To me yasa kike ganin ake cewa, kasancewan ke ma mace ce, idan za mu yi adalci a nan, ana cewa mata ma sun iya yaudara, amma ni so da yawa ina kasa ganewa shin namiji ne fi yaudara ko kuma mace? Amma me yasa kike ganin mata su ma suke yaudara?
Eh to, wata ta taba ce min abin da ya sa mata suke yaudara yanzu sosai saboda ba su so su ci gaba da zama victims.
A ci gaba da kuntata musu, ana yaudara
Ba sa ba su so ya zama na cewa su ne kullum ake kuntata ma. So kafin maybe a ce namiji ya yi taking first step, su sun yi biyu ko.
Allah.
Sai ki ga wata ma saboda yaudaran maza ya yawa yanzu bata iya tara samari ba, amma sai ki ga ta iya yi yanzu saboda tana tsoron kar wanda ta riƙe ma ya gudu mata.
Ya batta.
Haka abin yake.
To Malam Awal, me za ka iya cewa? Me yasa kake ganin ake cewa mace tana mayaudariya ce, mata sun iya yaudara? Haka zaka ji ana maza su ma sun iya yaudara, kuma ni na kasa ganewa shin haka din mace, tsakanin mace da namiji, waye ya fi yaudara?
To, kyau, kin san yaudara wato ɗabi'a ne na personal ne, kowa da yadda yake.
Yadda ke, tabbas.
Wani ko ba a yaudare shi ba zai yaudara. Haka mace wata ma ko ba a yaudare ta ba za ta yaudara.
Haka ne.
To individual differences ne gaskiya.
Tabbas.
To amma zamani ne yanzu ya canja kamar yadda ta faɗa. Wata an mata ne, an mata ɗaya, an mata biyu ne, ita ma sai ta hau system.
Shikenan.
You understand? So amma baya, misali duk mutumin da yake, misali namiji na son mace da gaske, yana son ya aure ta. Zan ƙara maimaita miki magana nan saboda shine wato tsakwaron gaskiya, cewa namiji na lura da mace careful. Duk namiji, duk soyayyar da zai zo ya gaya miki a baki, wallahi tallahi in dai son kike da aure, wato yana zama wani DSS ne ko wani NIA a kanki, wani kallo, wato yana tunani a kanki beyond your expectation. Ya ringa lura da hatta amsan da zaki bashi in ya tambaye ki. Zai ci kai, zai dawo ya zauna ce, kai wance, I cannot.
Ta fi ƙarfina.
Ah, recently muna tafiya da wani abokina kwanan nan, akwai wata yarinya, har babansa ne ma ya ce ya je neme ta, je ka nemi yar wani. Suka fara magana, suka fara magana. Shi yaron ya fi ta kuɗi, ma'ana he is a successful business mutum. Yaron yana ban labarin nan last week ne yake gaya min wannan labarin. Ke gama ban labarin, ai sun yi kaza, sun yi, dan ya ji na san yarinyar ne ma, sai ne yake ban labarin, a ai na nemi wance kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Karshen tambayan da na mai shi, to me yasa baka aure ta ba? Sai ya shiru, ce kai Malam Awal, abin da yasa ban aure yarinyar nan ba, wato lokacin da muke hira, in muna hira akwai abubuwan da take faɗa, take irin cewa misali ya ce, kai ni wannan ra'ayina ne kuma ba wanda ya isa ya canza shi. Tana faɗa irin wannan abu.
To shi kuma yana tara su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. A ƙarshe ya finalizing ba zai iya auren ta ba, saboda a cikin kila abubuwan da take lissafa mai ita ba fa tambayan ta yi ba, ki gane, ba wai a meye.
Hira ne kawai yake jawowa ta yi wasu maganganun.
Hira ne kawai. Hira. A ni kai Ni ka san ni ba zan iya kaza ba, ba zan iya kaza ba, ni ban kai namiji ba zai iya canja ni akan kaza ko kuma ba zan iya sauka akan ra'ayi kaza ba.
Ikon Allah.
Kin gane? To mata kan iya yin wannan da baka a gaban maza, ko ana cikin hira, ko in hira ya daɗi, ko kuma sai ta ringa tsammanin ai wannan kan na riga na mallake shi, ya riga ya ce iya so na, zai aure ni, an gama komai. A'a, namiji ko an kai aure an sa rana, namiji in ya fuskanci ba za ki masa biyayya ba, zai aure ki ba.
Shikenan.
Kuma mafi akasarin abin da yasa ake ƙara wa mata aure, namiji ke ƙara aure kenan, kishiya kenan, rashin biyayya.
Ke ƙara Eh.
Sosai.
Namiji
Malam Awal, ina ganin da lokacin mu ya gama hararo mu, kafin mu nannaɗe tabarman shirin namu.
Da Allah
Kina da abin da
Eh, akwai magana da Malam Awal ya a baya da kace namiji yana ƙin auren mace saboda wayewanta ko kuma girmanta. Girman nan wani irin girma kake magana?
Girman da nake nufi shine misali girma na shekaru. Idan kika duba al'ada a ƙasar Hausa, ya zama kamar al'ada ne namiji ya auri wanda ya fi
Wacce ya girme ta,
wanda ya girme na
Shine kamar wanda ya fi
wacce ya bata shekaru da ɗan dama.
Na gane.
Kamar ya riga ya zama al'ada ne.
Sosai.
Kin gane, zai yi wahala ki ga namiji ya auri har ma idan ya je aure ko tsayi ta fisa ya fita shekara, ce kai wannan ai ta fisa ai. Ki gane, ya fita shekarun ma, amma an ganta kawai a tsaye haka dogo, ya ce ai wannan ya auro wanda tafi ƙarfinsa. Me kin san me ne maganan ya fi tafi ƙarfin sannan? Ana magana ne akan ba zai iya control ɗinta ba, shine fa abin da ake magana. Ba fa wai ana maganar girman jiki katuwa ba ne, ai ba dukansa za ta yi.
Ina tunanin kana maganan body structure, saboda mazaje da yawa sukan ce ba su son mata masu kiba sosai.
Wannan ina ganin wani topic ne daban na wani rana za mu zo mu
Da gaske ne, za a tattauna, wannan topic ne mai kyau.
Amma dai Malam Awal, kafin nan, kafin mu nannaɗe tabarman shirin namu, a gurguje wani kira za ka yi wa matasa don gani sun ɗauki burukansu da mahimmanci, sun ga sun bi hanya na ƙwarai, sun ci burukansu na ƙwarai yadda za su taimaki kansu da al'umma gabaki ɗaya?
To, abu na farko dai wanda shine makasudi ginshiki a rayuwa shine ilimi. Idan mutum ya samu ilimi, zai ba shi daman domin ya ga ya cimma abin da yake so a rayuwarsa, sannan kuma ya kwaikwaya daga mutanen kirki, mutanen arziki, su ɗaura shi a kan layi domin ganin ya cimma burinsa.
Sosai. To Malama Firdaus, kafin mu nannaɗe tabarman shirin namu, me zaki faɗa a gurguje? Shawara, lokaci ya riga ya wuce, abu ko ma menene a game da rayuwa?
Shawarar da nake son na ba mu matasa shine su rinka sawa a ransu cewa idan abu kaza ya yi ma wani kaza aiki, ba lallai ya mun ba, duk da yake muna son abu iri ɗaya. Sannan kuma a rinka sawa cewa ina so, ina kuma yin yanda na gani, kuma Allah yana yin yanda yake so. Ba abin da ya wuce addu'a, a rinka yi ana addu'a. Sannan kuma kamar yadda Malam Awal ya faɗa ne, ilimi.
Ilimi.
A rinka neman ilimi, a rinka kuma kwaikwayon, a rinka neman guidance kenan zan ce from mutanen da suka fika experiences a rayuwa.
To Malama Firdausi, mun gode sosai. Malam Awal, mun gode ƙwarai. To masu kallon mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu. A madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin, da bakin namu Malam Awal Gombe da kuma Malama Firdausi, da duka 'yan Kaftan TV, muke cewa da ku a huta lafiya, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani lokacin. Ma'assalam.